Kwangila ya biyo wannan hanya in bai kauce ya bi ta cikin GRA ba, ka taho wannan hanya da ta kullo zuwa post office ta nufi PZ. Kin san akwai masallaci da ka wuce a asibitin ma'aikatan jirgin kasa, nan suka hana, suka tsare, suka suna kone-kone, suna harbe-harbe.
Kanar Sani Usman Kuka Sheka kenan, kakakin rundunar sojan Najeriya. To sai dai shugaban 'yan Shi'ar a Najeriya, Sheikh Ibrahim El-Zakzaki, ya musanta zargin da soja suka yi wa mabiyansa. Daga Kaduna ga ƙarin bayanin da Nura Muhammad Ringim ya aiko mana.
Rahotanni daga ƙungiyar ta 'yan uwa musulmi dai na nuna cewa bikin canza tuta ta 'yan masabin na Shi'a a headquarters mai suna Husainiya da kuma bikin yaye sojoji a depo na Zaria suka ci karo da juna, inda sojoji suka tattare hanyoyi sanadiyar zuwan shugaban nasu. Sheikh Ibrahim El-Zakzaky, shugaban na 'yan uwa musulmi, ya yi min ƙarin bayani.
Mutum ya duba site ɗinmu, musamman harkar musulunci da org na Hausa, zai ga cewa an rubuta cewa ranar Asabar za a yi canjin tuta. Tun ainihin Litinin aka ba da wannan sanarwa. Sai ka zaunan nan biki ne dama. To kuma sai ya zama yau kuma har wala yau su kuma sojoji suna passing out. To kuma sun saba in suna passing out sukan yi silin hanyoyi. Sukan duk garin da yakan zama sai da kyar za su mu da yake damu namu ƙarfe 5 ne, muna fata in sun tashi ne ma za mu tafi, tunda mu za mu tsakanin ƙarfe 5 ne zuwa ƙarfe 6 na yamma. To amma sai muka ji labarin an ce an kai sojoji Husainiya din, an sun taking position. To ba mu san dalili ba, ana nan kuma sai suna harbi a iska, daga nan kuma kawai sai sun kaji sun fara harbin mutane.
Shugaban na ƙungiyar ta Islamic Movement, wanda ya ce har yanzu ba su tantance ko mutane nawa aka halaka musu ba, ya kuma ce su ba su taba tare hanya yayin bukukuwan su na sanya tuta ba, ya bayyana min cewa babu ko kanshin gaskiya cewa sun kai wa sojoji hari, har ma sun yi ƙoƙarin halaka Tukur Buratai.
To wallahi ƙarya ne, ka san dai shekarar mu 37 cur muna harkar nan. Sau ne muka taɓa kai mu wani hari, soja yake ko ɗan sanda ko wani mutum? Sau nawa soja na wucewa ta ƙofar Husainiya? Yaushe aka taɓa kai mu wani hari? Kawai ni yana ganin kawai dama suna neman kame kame suka riƙa yi. Da farko sun ce za mu yi taro ne mu kai ramuwan gayya don an kashe mana wasu mutane jiya a wani ƙauye da ake ce Magabari kusa da Zaria. Sun kuma da zirgaba muka ji suna ce an ce an yaɗa mu sojojin jita-jitan cewa wai mun kashe sojoji guda biyu. Sannan kuma ƙarshe sai muka ji sun ce wai shi Janar Buratai wai ya tsallake rijiya da baya. To wannan duk dai kaga kame kame suna neman dama su kaman suna da shirin su yi wani abu ne, yanzu suna neman dalilin za su ce sun yi wannan abin saboda wannan dalilin. Abin inda da gaske ne hari ne ake nema a kai, ya za a yi a ce kawai mu ne kawai aka harba aka kashe, ba kuma ko ɗaya soja ko ɗaya da ya sami kwarzani? Su suke da bindiga, mu an sake mutane suka ji sanya tuta za su yi, ba faɗa suke ba.
Duk da abin da ya faru, Sheikh Ibrahim El-Zakzaky na cewa mabiyansa su kai zuciya nesa.
To abin da mu ce, mutane su kwantar da hankali. Yanzu dai a yanzu halin ake cikin yanzu akwai mutane a nan Husainiyan kuma lalle soja su kwangila.